Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A labaran namu na yau za mu je ne ga jihar Diffa, inda gwamnan jihar ta Difa, Janar Ibrahim Muhammad Bagadoma, ya jagoranci wani muhimmin taro ta yadda yake kiran 'yan ƙasa da kuma 'yan jihar tasa su sanya hannunsu a cikin wannan gidauniyan da gwamnatin ceton ƙasa ta gabatar domin rage mace-macen ɗiya mata da yara ƙanana a faɗin ƙasar. Ya bayyana cewa wannan asusu zai taimaka wurin rage mace-macen ɗiya mata da yara ƙanana. Ya bayyana cewa jihohi da dama sun yi irin wannan taron, inda kuma suke tattara kuɗaɗe wanda za a taimaka ma wannan gidauniya. A cewarsa, wannan gidauniya za ta taimaka matuƙa gaya wurin samar da masu gudanar da jinya da ta shafi haihuwa da kuma tirena waɗanda za su dinga ansan haihuwa da samar da kayan aiki da magunguna wanda za a tallafa ma wannan fannin da abubuwan hawa wurin ɗaukan masu juna biyun da dai sauran wasu abubuwa da za su taimaka. A cikin taron ya yi ƙoƙari ya gabatar da gidauniyan, inda suka tattara kuɗaɗe a yayin wannan taro. A wurin taron inda aka ƙaddamar da wannan gidauniya aka kuma tattara kuɗi, inda a wannan farfajiyan taro kowa ya sa hannu a aljihu, inda kowa ya dinga saka nasa gudunmawar, inda daga ƙarshe dai aka irga wannan kuɗaɗe aka iske cewa an samu kuɗi naira 78,200. Ya kuma miƙa godiya ga dukkanin al'umman wannan jiha, ya ce kuma sun ƙoƙarta wajen haɗa wannan kuɗin, kuma ya yi farin ciki. Ya bayyana wannan kuɗi za su taimaka wa mata masu haihuwa da kuma ƙananan yara. A cewarsa, wannan zai taimaka ma ƙasar matuƙa gaya wurin kafuwa da ƙafanta, domin idan aka samu lafiya za a samu daman aiwatar da wasu abubuwa mabambanta. Ya bayyana an gwada haɗin kai, sannan an gwada soyayya da kuma nuna duk abin da ya shafi mata ya shafi al'umma ne, domin mata su ne tushen al'umma. In ba su, har Hausawa na yin wata karin magana, wato gida mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci. Hasali duk wani gida da babu mace bai cika gida ba, ko da kuwa a cikin daji. Ƙarshen rahoton kenan.